Shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya gana da magadan gari da shugabannin ƙananan hukumomi da kuma kantomomi, inda ya jaddada musu muhimmancin gudanar da ayyukan raya ƙasa da kuma inganta yankunansu. Mohamed Bazoum ya taɓo yadda Nijar ta ƙaddamar da shirin gudanar da ayyukan yankuna a shekarar 2004, amma kuma ba a sabunta su ba tunda aka ƙirƙiro su a shekarar 2011, inda yake cewa ba za su bari a ɓata lokaci wajen inganta su ba. Shugaban ya bayyana cewar hukumar zaɓe ta ƙasa ta CENI za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta kamar yadda ta saba da kuma gudanar da zaɓuka kamar yadda doka ta tanada. Mohamed Bazoum ya bayyana fatar ganin an gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi kafin ya na 'yan majalisu da kuma na shugaban ƙasa. Shugaban ya danganta matsalolin da ake samu wajen tafiyar da ƙananan hukumomi da rashin fahimta daga jami'ansu, inda ya jaddada muhimmancin samun horo domin kaucewa tafka kuskure. Mohamed Bazoum ya jaddada muhimmancin baiwa ƙananan hukumomi dama wajen fahimtar dokokin da aka tanada domin tafiyar da su, yayin da ya buƙaci shugabannin nasu da su mayar da hankali wajen ɗaukar ƙwararrun ma'aikata. Haka zalika shugaban ya kuma bayyana dalilin da ya miƙa harkokin sayar da abinci ga jama'a a farashi mai sauƙi ga kantomomi maimakon magadan gari, sakamakon matsalolin da ake samu a baya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya daidaita tsakani, Ubangiji Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙasashenmu, amin summa amin.